Sheikh Abubakar Mahmud Gumi an haife shi a ranar 5 ga watan Nuwamba a shekara ta 1922, wanda ya zo daidai ga ranar Juma'a a ƙarshen watan Ramadan a shekara ta 1344 a ƙauyen Gumi, zuwa ƙaramar hukumar jihar Zamfara. Karatu: ya yi karatu da rubuce-rubuce akan addinin Musulunci sosai, ya fassara Alƙur'ani zuwa harshen Hausa da kuma rubuta tarjama, wato fassarar ɗaiɗaikun ayoyin Alƙur'ani. Kyautar Sarki Faisal: A shekara ta 1987, Gumi ya lashe kyautar Sarki Faisal saboda hidimar da yake wa Musulunci da tarjama Ƙur'ani mai tsarki zuwa ga harshen Hausa. Kyautar ta kai dubban ɗaruruwan daloli a haɗe a matsayin kyauta. 'Yan Najeriya da yawa sun yi tsammanin zai gina wani sabon gida mai kyau domin maye gurbin tsohon gidansa a Kaduna. Wasu kuma sun yi tsammanin zai ɗebi kuɗi ya zuba jarin bankuna ko kuma ya sayi sabbin motocin hawa. Amma wannan tsari na tsammani na 'yan Najeriya bai samu tabbatuwa ba. Abin da malam ya yi shine tara 'yan uwa, abokan arziki da almajiransa ya raba musu. Malam bai tsira da komai ba. Wannan ne ya sa marigayi Yusuf Maitama Sule ya yi masa kirari, ko ka yi karatu irin na malam ba za ka yi hali irin na malam ba.
Gudunmawarsa ga gwamnatin Janar Yakubu Gowon a lokacin yaƙin basasar Najeriya. Janar Yakubu Gowon ya ce a lokacin yaƙin basasar Najeriya yana takawa a cikin sirri har zuwa Kaduna domin ya nemi shawarar Sheikh Abubakar Gumi. Kuma ya ce Gumi yana ba shi shawarar da idan ya aiwatar, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Kiransa ga 'yan Arewa da su shiga siyasa da aikin soja. Allah ya ji ƙan Abubakar Gumi. A cikin wa'azinsa ya sha nana wa 'yan Arewa, musamman Musulmai, da su shiga aikin soja da 'yan sanda da sauran ma'aikatan gwamnati da siyasa. Wannan fatawa tasa ta yi matuƙar amfani ga 'yan Arewa. Da ba don marigayi ba, da tazarar da za a yi wa 'yan Arewa ta fi wacce muke gani a yanzu. Shugaban ƙungiyar Izala Abubakar Gumi, wanda ake yi wa laƙabi da mahaifin Izala, kamar yadda ya saba ambata a lokacin da yake koyar da addinin Musulunci, ya samu nasarar kafa ƙungiya a shekara ta 1970 mai suna Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A aikin da ya a baya a matsayin malamin makaranta a makarantar koyon harshen Larabci ta SAS da ke Kano, duk da cewa ya ci gaba da zama a Jama'atu Nasrul Islam (JNI), wanda hakan ya ba shi damar ci gaba da karantarwar Musulunci a masallacin Kaduna Central da aka miƙa masa.
Gudunmawarsa a ɓangaren ilimi: Kaɗan daga cikin wallafofin littattafansa a ciki akwai mai suna Nazmul Qawa'idatul Lamiyya, wacce ya yi domin ta'aziyyar Abdullahi Bayero Sarkin Kano, da wata kasida ta Kafiya wacce a lokacin da yake ɗalibtar ƙasar Sudan mai baitoci 34. Kuma ya yi tafsiri mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ga ma yadda tafsirin nasa ya kasance.
اللمزة الذي جمع مالا وعدده.
To, bismillahir rahman, suratul Humaza. Humaza wato abin nan hams, wato mutum ya ɗora giba da nune. Alhamzu bil yadi wa lamzun bi fami wa in tushir bil aini gamzun fa alami. Duk dai wato in ya zan kana nune don ka ko ka kyabce ko abin nan laface don ka cuci wani, wato duk aikin giba ne, nau'ukan giba ne wanda an ka hana cin naman mutum. Wa hiya tisu ayatin, ayoyi tara ce. Halul khasiri ko tubayyinu halal hasir, tana bayyana wa halin mai hasara sahibul.
Har kuma akwai fassarar Alƙur'ani zuwa harshen Hausa, da kuma tarjamar littafin Arba'una Hadis zuwa harshen Hausa, da kuma tarjamar littafin Usuluddin da Tauhid zuwa harshen Hausa, da kuma wani littafi mai suna Mir'atud Dullab fi Masnadil Abwab da dai sauransu. Kuma ya fassara wasu littattafai masu yawa a cikin kasa-kasai da CD da DVD, kamar irin su Akhdari, Ishmawi, Izziya da Muktasar da Khalil da Bukhari da Fathul Majid da dai sauransu, ga kaɗan daga cikinsu.
Wan nisa'u, wato mata iri uku ne game da wannan aikin haida, wato hukuncin su ya kasu kashi uku. Mubtada'a, wadda yake yanzu an ta fara, saboda yarinya ce yanzu, wannan haila ta farko ita ce. Wa hamilin, akwai wadda yake tana da ciki, halin ta zai canza. Kun fahimta ko? Wato wa mutadatun, wadda ta saba, wa ha'il da mai ciki, wa hamil da mai ciki, wato uku kenan. Wannan yanzu ta fara, wannan ta saba, wannan kuma yanzu ciki ya taho, wani hali ya sa ta canza.
Mutuwarsa: Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu a ranar Juma'a 11 ga watan tara shekara ta 1922 sakamakon rashin lafiya. Shugabanni da yawa sun halarci jana'izarsa wanda aka yi a garin Kaduna, kamar irin su shugabannin ƙasa Janar Ibrahim Babangida Badamasi, Da ministoci da sarakuna da talakawan nan da na ƙetare. Wannan shine takaitaccen tarihin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kansa da gafara. Ku biyo mu a shirinmu na gaba don jin tarihin malaminmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce taku a kullum Hafsat Maras tare da abokiyar aiki ta Khadija Adam.